Hikimar tsarin ilimin gargajiya na asali shine mafarin inganta rayuwa da ci gaban al'umman yankin Arewa, Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Manazarta sun yi nuni da cewa tun da daɗewa, tun zamanin da kafin ɓullowan ilimin Turawa da sauran ababen kimiyya na Turawa da suke wanzuwa a yau, kakannin Hausawa a ƙasar Hausa sun yi rayuwa ne bisa tsarin ilimin gargajiya irin na al'adan Bahaushe a ƙasar Hausa, ta hanyar haɓaka ko faɗaɗa tunaninsu, fahimtarsu da hikimarsu a kan karanta irin yanayin muhallinsu da irin ababen da ke zagaye da su a muhallinsu, kamar su bishiyoyi, tsirrai, duwatsu, rafuka, shuri ko laka da sauransu. Sun karanci muhallin nasu ne da kuma amfani da ababen da ke kewaye da su ta hanyar gwaje-gwaje irin nasu na kimiyyan gargajiya domin neman dacewa da samun waraka daga wata matsala ko matsaloli da suke fuskanta a wancan lokaci ko zamani. A taƙaice, abin da ake ce ma hikimar tsarin ilimin gargajiya na Bahaushe, wato Indigenous Knowledge System ko Indigenous Traditional Knowledge System a Turance, shine ilimin gida wanda yake ɓanta ga al'adan wata ƙabila ko al'umma kaɗai, kuma ana kiran wannan ilimi da hikimar gargajiya ko kuma hikimar fasahar gargajiya. Daga wannan ma'anar za mu iya fahimtar cewa hikimar tsarin ilimin gargajiya na asali ya bambanta daga wannan ƙabila zuwa wannan ƙabila, daga wannan al'ada zuwa wannan al'ada, ko daga wannan yanki zuwa wannan yanki a Najeriya ko a Afirka gaba ɗaya. Misali guda ɗaya da za mu kawo na hikimar tsarin ilimin gargajiya na al'adan Bahaushe shine Hausawa na da daɗaɗɗen tarihi na ayyukan noma da ɗimbin ilimin gargajiya da ya shafi noma da amfanin gona daban-daban. Domin manazarta sun ce noma yana da nasaba sosai da al'adun Hausawa a ƙasar Hausa. Amma babban abin da zai baku sha'awa shine hikimar Bahaushe na kimiyyan ƙirƙiro wajen ajiyan kayan hatsin abinci na gargajiya. Hausawa sun ƙirƙiro wannan ma'adanan hatsin abinci ne na gargajiya domin adana kayan gona da suka noma daga lalacewar gara, ƙwari, danshi, riɓewa ko tsuntsaye, wanda hakan zai samar ma amfanin gonansu mazauni mai kyau domin ɗiba a ci a gida ko a yi kyauta ko a saida. Mahimmanci da gudunmawan da ƙirƙiro rumbun gargajiya ya ba da a ƙasar Hausa su ne kamar haka: Tsare ko kare hatsin abinci daga lalacewa. Rumbun gargajiya shine mafarin samar da ingantacciyar noma a yankin Hausawa. Ƙirƙiro rumbun gargajiya ya haifar da ƙere-ƙeren fasaha a ƙasar Hausa. Rumbun gargajiya yana daɗewa tsawon shekaru ana amfani da shi. Hausawa sun ƙirƙiro rumbun gargajiya daban-daban bisa al'adansu daga ababe da suke zagaye da muhallinsu. Misali, akwai rumbun ƙasa. Bahaushe ya ƙirƙiri irin wannan rumbu ne domin adana hatsin abinci a gona. Ana haƙa irin wannan rumbu ne inda Bahaushe ya tabbatar babu ruwa ko danshin ruwa. Kuma ana haƙa irin wannan rumbu ne tsawon mita 1 zuwa 3, faɗin mita 1 zuwa 3. A cikin irin wannan rumbu ana sanya mishi zana ne tun daga ƙasa a zagaye shi da shi har sama, sannan ƙasar rumbun ma ana sanya zana da sauran ciyayika da karare. Ana ajiye amfanin gonan da ya fara daga kilogiram 1,000 zuwa ton 200 na abincin gona a cikin wannan rumbu, wanda zai iya kaiwa shekara ɗai-ɗai-ɗai zuwa 5. Sannan a rufe shi da katako da leda, sai a bi shi da ƙasa. Na biyu sai rumbun laka, wanda Bahaushe ke gina shi daga laka ko ƙasar shuri, wanda yake cakuɗa lakan da kashin shanu ko ciyawa. Irin wannan rumbu Bahaushe yana fara tushen shi ne da duwatsu, kuma a ɗaura ciyawa a kan duwatsun. Za ku iya ganin wasu duwatsun da aka fara tushen irin wannan rumbu da su dogaye, wasu duwatsun kuma gajeru. Masana sun nuna hakan ya danganta da irin danshin wurin. Idan wurin fadama ne, akan fara tushen irin wannan rumbu da dogayen duwatsu. Idan kuma ba fadama ba ne, akan yi su da gajerun duwatsu. Duk ana hakan ne saboda kada danshi ko gara ko ƙwari ko riɓewa ya shiga ya lalata hatsin abincin. Irin wannan rumbun ana yi mishi ƙofa a sama kuma a rufe shi da zana saboda ruwa ko rana kada su shiga su lalata hatsin abincin. Wasu kuma gefen suna yi mishi ƙofa a gefe, amma duk da haka ana rufe shi da zana a sama saboda ruwa ko rana.
Ana iya ajiye hatsi a cikin irin wannan rumbu daga shekara 1 zuwa 20 zuwa 30 ba tare da ya lalace ba. Sai na uku, wannan shine rumbun ƙoƙo ko ƙwarya da makamantansu, wanda Bahaushe ke samarwa daga tsirran ƙoƙo ko ƙwarya, wanda yake amfani da shi don ajiye hatsin cin gida na yau da kullum. Irin wannan rumbun yana ɗaukan hatsin da ya fara daga kilogiram 5 zuwa 30. Sai na huɗu, wannan shine rumbun tukunya wanda Bahaushe ke amfani da shi don ajiye irin shuka zuwa shekara mai zuwa. Ya danganta da irin girmansu, wanda irin wannan rumbu ana yin shi ne babba da ƙarami a sama, kuma a rufe da murfi saboda kada ƙwari ko wasu abubuwa su shiga su ɓata irin. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hikimar tsarin ilimin gargajiya na asali a ƙasar Hausa, wato Indigenous Traditional Knowledge System. Da fatan mun fa'idantu da waɗannan takaitattun bayanai. Ina roƙonku da ku yi min subscribing wannan YouTube channel Peace Man Hausa, a yi min sharing, a yi min liking, kuma a danna ƙararrawan sanarwa ta yadda idan na ɗaura sabon bidiyo za ku sani. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.